Ta tsaya ta duba tarbiyya, shigar mutane, shigar yara, askin banza ba a yi ba, gajeren wando ba a fito da shi ba, yarinya ba ta shiga mara kyau ba. In ƙara fito da mata wajen 500 inda za su fita je lungu da sako. Fatan da muke shine abin mace na mace ne, ta je ta zauna ta kalle ba a yi wani abu mara kyau ba. In ta ga 'yan mace za a mata abin da bai kamata ba, ta zo da tsawatar ta hana. Sannan kuma Hizba ta tura John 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 inda ake gidajen gala, inda ake wajen shaƙatawa, duk ta kafa musu dokoki. Zati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya sa muna da cikin wanda aka gafara, aka yi rahama, aka yi kiwaya da wuta. Ya Allah, ka sa wannan azumi ya zama karɓaɓɓe, ka cikan iyayen mu, gafarta sabon mu, ka tabbata yayan mu. Ya Allah, ka sa mu gana baɗin baɗaɗa. Hukumar Hizba ta za ta tsaf ta tura dakaranta inda suka cira su birni da ƙauye wajen 9,500, wanda waɗannan dakaru za su kula ne da zaman lafiya al'umma da je su da shiga da ficen su. Za ta kula ta ga yadda za a gudanar da sallah lafiya a gama lafiya, tun daga security na ababen hawa, security na mutane, security na dukiya, security na hankali, security na ko'ina. Za a baza su gobe su fara zuwa masallatan idin su gaba ɗaya, su je su gyara su, tsaftace su, su tabbatar da inda za a tsaya, strategic location inda abubuwa za su kyau. In an zo ran sallah haka za su raga gwamna, su raga sarki, a je a yi idi lafiya a gama lafiya. Bacin nan za a gama su a kowane titina, a kowane lungu da sako, inda za a tabbatar ba a sace wani abin hawa ba, ba a zo an yi sacen waya ba, ba a yi faɗan daba ba, ba a cuci wani ba, ba a da wani ba, ba a yi abin da bai kamata ba. Irin wannan za ta tsaya ta duba tarbiyya, shigar mutane, shigar yara, askin banza ba a yi ba, gajeren wando ba a fito da shi ba, yarinya ba ta shiga mara kyau ba. Inda a nan ta ba da wani strategy inda za ta fito da mutane 9,500. A cikin 9,000 da za ta fito da 'yan da'awa wanda ba taɓa yi ba sai bana. 'Yan da'awan nan abin da muke so za su shiga lungu da saƙo suna nasiha, 'yan guidance and counselor suna nasiha, 'yan zauren sulhu suna nasiha. Mun ƙara fito da mata wajen 500 inda za su fito da je lungu da saƙo. Fatan da muke shine abin mace na mace ne, ta je ta zauna ta kalle ba a yi wani abu mara kyau ba. In ta ga 'yan mace za a mata abin da bai kamata ba, ta zo da tsawatar ta hana. Sannan kuma Hizba ta tura John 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 inda ake gidajen gala, inda ake wajen shaƙatawa, duk ta kafa musu dokoki. Babban abin da muka fito da shi bana shine daga ran da muka ga waje sun yi violating abin da Hizba ta ce na shiga ko na rawa ko na cin mutunci ko na wake-waken da ba a so, na habaici ko na rashin mutunci ko na shaye-shaye ko na shiga da makami ko aka tada wani faɗan da bai dace ba, hukumar Hizba za ta rufe wajen gaba ɗaya. Da haka fatan mu shine a yi sallah lafiya a gama lafiya. Duk abin da ake mara kyau Hizba ba ta sa ido ta tsaya ta bari ya ce abu ya lalace ba. Sannan idan za a yi hawan nan duk gaba ɗaya, hawan nan Hizba za a je da ita, da ita za a fara, da ita za a gama. In babu kuma, duk wanda zai je ya gaida gwamna daga cikin sarakunan Hizba za ta raka su. Fatan da ake duk wani taro a ganta masallatan idin nan, in Hizba za a je su tsaya da su, za a yi sallah da su, za a watsa da su, za a tafi. Fatan mu shine Allah ya maimaita mana, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.